Wa jazahum bima sabaru, Allah sai ya musu sakayya saboda haƙurin da suka yi, jannatan wa harira. Allah ya musu sakayya da aljanna da kuma kayan alharir wadda za su yi ado da shi a gidan aljanna. Muttaki'ina fiha alal ara'iki, Allah ya ce suna kirkishin gide akan karagu a cikin gidan aljanna. Allah ya ce la yarawna fiha shamsan, ba su ganin rana balle zafi ya dame su, wala zamharira, Allah ce kuma babu tsananin sanyi da zai dame su. Kaji wata irin rayuwa? La yarawna fiha shamsan wala zamharira. Banda a aljanna ina da ka samu wannan rayuwa? Yana daga cikin abin da Allah ya gaya ma Annabi Adamu akan aljanna, inna laka alla taju'a fiha wala ta'ara.
تجوع فيها ولا تعرى وأنك لا تظمأ فيها ولا تضحى.
Inna laka alla taju'a fiha, Allah ya ce a aljanna ba za ka jin yunwa ba, wala ta'ara, kuma ba za ka yi tsiraici ba. Ba za a wayi gari yau kana tunanin ina za ka samu suturan da za ka sa ba. Wa annaka la tazma'u fiha, ba za ka yi kishi a gidan aljanna ba, wala tadha, kuma rana ba zai dake ka ba. Muttaki'ina fiha alal ara'iki, Allah ya ce suna kirkishin gide akan karagu a gidan aljanna. La yarawna fiha shamsan wala zamharira, rana ba zai dake su ba, Allah ya ce sanyi ba zai dame su ba. Sai ya ce
ودانية عليهم ظلالها وظللت قطوفها تذليلا.
Wadaniyatan alaihim zilaluha, inuwa na gidan aljanna Allah ya ce yana kusa da su. Jama'a mun gane? Ba kai ne zaka tashi kana bin inuwa ba, inuwan ne zai dinga bin ka. Wadaniyatan alaihim zilaluha, inuwoyi na gidan aljanna yana dab da su, yana rufe da su. Ukuluha da'imun wa zilluha, Allah ya ce abinci tutur, inuwa tutur. Tilka uqubal ladina taqaw, Allah ya ce wannan shine ƙarshen masu tsoron Allah. Wadaniyatan alaihim zilaluha, inuwoyi na gidan aljanna na dab da su. Sai Allah ya ce wa dhullilat qutufuha tadlila, ƴaƴan itatuwa na gidan aljanna an hore su iyakar horewa ma 'yan aljanna. Duk ɗan ice da za ka tsinka a gidan aljanna ba wadda kake da bukatan sai ka canza zama kafin ka tsinke shi. Idan kana kwance a kwance shi zai duka in kana da buƙata. Idan kana zaune daidai da kai, in ka tashi ka tsaya daidai da kai. Wa dhullilat qutufuha tazlila, Allah ce duk an hore 'ya'yan itatuwan gidan aljanna su biya bukatan 'yan aljanna. Abinda da yawa daga cikin mutane a duniya ba su gane ba, ba samun abun jin daɗi shine daɗi ba, ka mori abun shine daɗi. Mun gane? Ba samun abin jin daɗi shine jin daɗi ba, ka mori abun shine jin daɗi. Meye ribar mota da ka mallaki mota amma kullum kana gareji? Ka mori mota? Yanzu kai motar ka ta jin daɗi ne? Ka auri matar da kake so, irin ta kake so, amma in ka mata magana ta matsaki, kai ka ji daɗi? Ba samun abin da ake jin daɗi shi ke ba da jin daɗi ba, a'a, ka mori abun shi ne jin daɗi. Ka haifi 'ya'ya amma 'ya'yan duka ba wadda ya taimake ka, kai ka ji daɗin 'ya'ya? Ka auri mace, matar da kake so bata ma biyayya ba, ka ji daɗin auren? Da kuɗinka za ka je ka sayi kaji a ma farfesu, kana sa cokalin farko ya ƙware ka. Ka san dalili? Saboda shi ita kazar ba a ce ta ma yadda kake so ba, to ta aljanna ba ta isa ta shaƙe ka ba. Mun gane? Na duniya ba a ce motar ka ta ma yadda kake so ba, da kuɗinka za ka cire miliyoyi ka je ka sayi motar, kana tafiya taya ta yi bindiga ta kakkarya ka. Me yasa? Saboda dama ba a ce motar ta maka yadda kake so ba. To a aljanna duk abin da za ka yi hulɗa da shi an ce ya ma yadda kake so. Kun gane bambanci? Yana daga cikin abin da annabi ke jinjina ma Allah, yakan ce Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla. Ba wani sauƙi Allah sai abin da ka sa ya zama sauƙi. Duk abin da kai kake ganin sauƙi ne zai iya zama ma fitinar rayuwa.
Zai iya zama ma fitinar rayu. Da kanka za ka ga matar, ka nema, ka kashe kuɗinka, ka gayyaci mutane su yi walima, daga ran da ta shigo gidanka ka rabu da kwanciyar hankali. Haka ne ko ba haka ba? Daga ran da ta shigo ba kai ba kwanciyar hankali, sai kuma ɗauki in Allah ya kawo maka. Jama'a mun fahimta? Abinda za ka yi mu'amala da shi, ina fata 'yan uwa suna fahimta. Da kuɗinka za ka je shago ka sayi lemo, kana sawa a bakinka ya ƙware ka. Saboda dama lemon ba a ce maka yadda kake so ba, in lemon na aljanna ne bai isa ya ƙware ka ba. To na aljanna an hore shi yayi yadda ake so ma ɗan aljanna. Akwai abin da ya kamata mutum ya sa a gaba wajen nema kamar aljanna? Babu. Wata motar kawai kana ganin mutum ne a cikinta ya sa tinted, baka ganinsa, damuwan da yake ciki, wallahi kai da kake tafiya da kafa naka da sauƙi. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Wani kana kallonsa ne kawai a babban gida, wallahi kai da kake gidan haya, wallahi ka fi shi kwanciyar hankali a Najeriya. Haka ne ko ba haka ba? Duk abu na kwanciyar hankali sai Allah ya ga dama. Wuta ce da take kuna da Allah ya ce mana Annabi Ibrahim ta yi sanyi, ta yi ko ba ta yi ba? Ta yi. Kai kuma in AC ne, in Allah bai ce ya yi daɗin ba, wallahi ba zai daɗi ba, ba zai yi daɗin ba. Allah shi ne kaɗai yake sanya sauƙi a cikin al'amurra. Wadaniyatan alaihim zilaluha wa dhullilat qutufuha tadhlila. Sai Allah ya ce wa yutafu alaihim.
ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قواريرا.
Aljanna kenan.
قوارير من فضة قدروها تقديرا. ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا.
Kaji nan ma miza zanjabila. Ainan fiha tusamma, nan kuma ya ce Salsabila.
فيها تسمى سلسبيلا.
Allah ya ce wa yutafu alaihim bi aniyatin, ana kai kawo akan yan aljanna a cikin gidan aljanna. Sabis kenan ko? Wa yutafu alaihim bi aniyatin min fiddatin. Allah ya ce ana ta kai kawo akan yan aljanna da waɗansu container, waɗansu plates, wa akwabin, da wasu kofuna, kanat kawarira, wadda duka na glass ne. Sai ce kawarira min fiddatin, kuma glass ɗin na azurfa. Kaddaruha taqdira, waɗanda suke hidima wa 'yan aljanna suna kwatanta abin da 'yan aljanna suke buƙata sai a ba su. Wa yusqawna fiha ka'asan, ana shayar da su wata giya a gidan aljanna, kana mizajuha zanjabila, wadda ana haɗa ta da citta ta aljanna kafin a ba su sha. Kaji nan kuma wa mizajuhu min tatasni. Sai an ɗan surka da wannan cittar gidan aljanna, kai daga suranta abin kawai ka san akwai daɗi. Ainan Allah ya ce wani marmaro ne fiha tusamma Salsabila, kaji shi ma sunansa da daɗi. Allah ya ce wani ruwa ne fiha a gidan aljanna tusamma da ake ce mishi Salsabila. Salsabila.
Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.